Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, sannan kuma barkanmu da sake saduwa a wannan sabon bidiyon. A ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan channel take. A yau mun zo muku da wasu applications guda uku wanda na tabbata da idan na farko bai burge ka ba, ta iya yiwa na biyu ya burge ka. Idan na biyu bai burge ka ba, tabbas ina san na ukun zai burge. A dan haka gudun kada in cika ku da surutu, mu shiga cikin bayanin applications ɗinmu kai tsaye. Sai dai kafin mu shiga cikin bayanin application ɗinmu na farko ga dangane, ina so na yi amfani da wannan dama domin miƙa saƙon godiya da waɗanda suke mana liking, comment, share a dukkan bidiyoyinmu. Mun gode. Sannan kuma ga masu tambaya, ina roƙon yan uwa da a bidiyon da muka saka a ranar ku yi ƙoƙari ku tambaya, saboda idan muka saka wani bidiyon muna zuwa mu duba wannan comment ɗin sabon bidiyo. Idan bidiyo ya tsufa ba kasafai muka fiye duba comment ɗinsa. Kada ku manta, domin ku muke a wajen. Idan kana so ka ɗauko dukkanin waɗannan application ɗin cikin sauƙi, kawai ga link nan zaka gani a sama kamar haka, zaka danna shi kamar haka. Kana dannawa zai kai ka wani shafi mai suna Duniyar Na'ura ko kuma Gobanmu da Kyau. Kawai kana zuwa zaka danna wannan. Idan ka danna wannan, kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba zai buɗe maka shafin da ake bayanin waɗannan application ɗin guda uku baki ɗaya. Kawai zaka danna wajen read more ɗin nan. Kana danna wajen read more, ba tare da ɓata lokaci ba zaka gansu ga baki ɗaya. A ƙasa zaka ga wani waje an ce danna nan, kana dannawa zaka install ɗin kowanne daga cikinsu. Mun yi bayanin waɗannan applications ɗin baki ɗaya, kuma sannan wajen da muka saka su a waje ɗaya muka saka su. Application ɗinmu na farko shine wannan. Kasancewar lokacin zaka ga muna yin bidiyoyi, akwai applications a cikin wayarka ka sauke su, wasu sun burge ka, wasu ba su burge ka, wasu kuma kana so ka goge su domin ka ƙara samun space a cikin wayarka. Kawai hanya mafi sauƙi, ba sai ka je kana ta neman uninstall ba, ka bi waccan hanyar, ka bi nan, ko kuma kana tambayar yaya zaka install ɗin su. Zaka iya goge application sama da guda 10 ko kuma sama da guda 20 a lokaci ɗaya da wannan application ɗin. Kawai kana shigo cikin wannan application ɗin zai nuna maka wannan fuskar. Yana nuna maka wannan fuskar, zaka ga dukkanin applications ɗin da suke cikin wayarka. Kun ga duk gas nan a ciki, wannan duk su ne wanda suke a cikin wayata. Idan kana so ka haɗa 10 ko kuma kana so ka haɗa 5, kai uninstall ɗin su ka goge su, sai kawai zaka zo daidai nan, ga wata alama nan haka, ka taɓa wannan kamar haka. Idan ka ga dama wannan kake so shi ma ka goge shi, kawai zaka zo wannan shi ma ka danna shi kamar haka. In ka ga dama kuma wannan kake so ka goge shi ma, zaka zo wannan ka danna shi kamar haka, wannan kamar haka, wannan ma ka danna shi kamar haka. To kun ga ya haɗa mun guda biyar kai tsaye. In ina so in goge su, kawai zan zo daidai nan wajen in taɓa uninstall kamar haka. Kun ga gasu nan zai dinga ce mun okay, wannan ma okay, wannan ma okay, wannan ma okay, wannan ma okay. Kun ga na haɗa kansu ga baki ɗaya. Gashi nan yana gaya mun na haɗa applications ɗin baki ɗaya, na goge su. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba sun fita daga kan wayata.
Na tabbata ga duk wanda ya ga yadda aka yi wannan rubutun a cikin waya zai matuƙar burge shi, zai so shi ma ya rubuta abin da yake da buƙata da kuma abin da yake da so. A don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu ganin da wani application aka yi wannan rubutun. Ke dan uwa, da za ka yi wannan abin, kana buɗe application ɗinka kamar haka, kai tsaye zai baka wannan fuskar. Bayan ya kawo maka wannan fuskar, daga gefe zaka ga wani alama na farfar haka, kana taba shi kamar haka zai tambaye ka da yaren Turanci kake da buƙata ko kuma da yaren Larabci. Ya danganta da abin da kake so. Mu bari mu zaɓi yaren Turanci. Kawai zaka zo nan ka danna save kamar haka, zai baka WhatsApp, Instagram story da Twitter da Facebook da duk abin da dai kake da buƙata. Kawai kana taba kansa, ba shi dai zamu yi bayani ba. In ka taba kansa zaka iya story, daga nan ka je ka saka shi a jikin WhatsApp ɗinka. Mu wannan abun shi muke so mu ɗora shi akan wayar mu kamar yadda na nuna mana a farko. Kawai kana zuwa zaka taba shi kamar haka. Idan ka taba shi kamar haka, idan kana so ka editing, kai ma ka rubutun da kake da buƙata, sannan ka saka background ɗin da kake da buƙata, ka saka shi a wallpaper ta wayarka domin wayarka ta matuƙar kyau ta burge kowa, kuma ka dinga canza duk rubutun da kake da buƙata. Kawai zaka zo daidai na inda aka rubuta edit kamar haka. Kana danna edit kamar haka, wannan application din zai dan nuna maka talla, kada ka damu. Kawai zaka zo nan kai cancel. Misali zaka zo ka sake taba wannan rubutun, kai ta taba wannan rubutun har sai ya editing. Kun ga a nan ya bani dama in yi rubutun duk da nake da buƙata, amma sai na goge wannan rubutun saboda bana buƙatar wannan rubutun. Kawai zan zo in goge shi kamar haka. Inda Larabci nake so na rubutu, kawai zan zo, tunda na gama editing ɗinsa, inda Turanci ne ma zan zo duk na rubuta abin da nake da. Ni ga Abin da nake so in rubuta, ko zan zo daga sama ga wata alama ta good, in taba ta kamar haka. Idan na taba ta kamar haka, zai bani dama ga font nan ne editing ɗinsu duk wanda nake da buƙata. In na zo daidai wajen wannan, ina so in daɗo mai girma haka, ko kuma wannan kalar nake so na sa, a'a, bata burge ni ba. Ta iya yiwuwa wannan kalar ita ce tafi burge ni ta font ɗin nan. In wannan ita ce tafi burge ni, to kawai zan rubuta wannan sai in bar shi kamar haka. Ina zuwa nan wajen sai in danna wannan alama misali kamar haka. Ta iya yiwuwa ina so in daɗo wa rubutun girma haka, gashi nan text size. Ina zuwa zan ɗan ja wannan abun kamar haka, in daɗa mai girma kamar haka. To ni kuma ba na so in ga wannan rubutun a jikin wayata, a tsakiyar wayata. Kawai zan ɗan ja shi sama kamar haka. Ina so in gan shi a saman wayata. Idan kuma a tsakiya nake so in gan shi, zan dan dinga jawo shi kamar haka. Zai bani dukkan dama wannan application ɗin. Bayan na gama, misali ina so in canza mai kala, gashi nan font color. Ina zuwa daidai nan wajen, wannan kala ce tafi burge ni, zan iya saka mai wannan. In na ga dama zan saka mai wannan. Idan na gama, misali ga alama nan daga nan wata ta kibiya kibiya haka, akwai abubuwa a wannan application din da yawa zaka iya dubawa. Kawai zan danna wannan alama ta kibiya, zai ce min allow, wato na bashi dama. Na danna allow, zai tambaye ni kai tsaye in yi sharing ɗinsa a Facebook ko Insta ne. A'a, sai in ce set as wallpaper. Kun ga gashi nan anan ya bani dama in saka shi a jikin wallpaper ɗita ta wayata. Kawai ina dannawa kamar haka, kai tsaye ba tare da bata lokaci ba ya zauna a cikin wallpaper wayata. Ku tsaya ku gani, ina dannawa kai tsaye zai tafi. Misali kawai sai ne haka. Kun ga kai tsaye ya taho cikin wayata. Kun ga ga applications nan, ga abubuwa a jikin wayata. Kawai in na ga dama zan iya yin haka. Idan na ga dama na sake danna, kun ga gashi nan ya ce mu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Idan muna hira da abokanmu akan cewa a shiga Google. To kada ka sakankance cewa fa Google ba a iya editing ɗinsa. Da wannan application ɗin kana iya editing ɗin dukkan wani result na Google wanda yake baka. A wani lokacin zaka ga an ce a shiga an yi wasan ƙwallo kaza da kaza, to zaka iya amfani da wannan application ɗin domin ka tsokani abokanka, ka yi editing ɗin result ɗin ko kuma shot on target ko wani abun, ba iya na ƙwallo ba ma, har da wasu abubuwan da duk wannan application ɗin kana iya editing ɗinsa wanda Google ya baka result. Wannan application ɗin ya matuƙar ban mamaki, sannan kuma ya matuƙar burge ni domin zai taimaka min wajen tsokanar abokaina.
Bayan ka buɗe fuskar wannan application ɗin kamar haka, kawai zai kawo maka waɗannan alamomin. Kawai zaka ce masa "Got it." Misali idan ka ce "Got it", kawai kana zuwa nan wajen, idan kana so ka raina mutum hankali, misali zaka iya cewa wasan France da England nawa da nawa aka. Misali kawai zaka zo ka danna France. Za ka iya zuwa kai searching France versus England. Misali kun ga wasan gashi dai yadda aka yi shi, 2-1 aka tashi a wannan wasan. To idan ina so na editing duk ko menene a jikin Google, wannan application din zai iya bani dama. Gashi ya nuna mun. Kawai zan zo daidai saman nan wajen wannan pencil din in taba shi kamar haka. Ina taba shi kamar haka, sai in zo wajen wannan biyun, misali kawai sai in goge ta, sai in mai da shi 5. Idan na zo zan iya zuwa nan wajen shi ma in yi mai haka, in cire wannan 1 din in mai da ita wato ainihin 0. Idan kuma na ga dama zan iya zuwa daidai ƙasan nan, kun ga inda aka faɗi irin su possession, su on target, irin su passes misali, duk zan iya editing ɗinsa in ce ai ba ma su yi shot ko guda ɗaya ba, in saka 5 kamar haka. Idan line up ɗin ne ma, to ba iya abun bal ba, ko menene wannan application ɗin zai iya baka dama ka yi editing ɗinsa a Google. Misali in ka gama searching ɗinsa, sai ka zo ka editing ɗinsa, ka saka wanda kake da buƙata, ka ce wa mutum to ai ga Google ma abin da ya rubuta.
Duka duka a nan bidiyon namu zai sa. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa alamar like, daga bisani kai mana share zuwa group domin yan uwa su gani su amfana. Mun gode.